Tsohon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya ya bayyana harin jirgin sama da aka kai kasuwar Jilli a matsayin matakin soja da ya zama dole domin kai hari kan sansanin 'yan ta'adda. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, Buratai ya ce an kai harin ne bisa sahihancin bayanan sirri da suka nuna cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP na amfani da kasuwar wajen gudanar da harkokinsu da kuma jigilar kayayyaki. Ya kuma amince da rahotannin da ke cewa an samu asarar rayukan fararen hula, inda ya bayyana hakan a matsayin abin takaici matuƙa. Sai dai tsohon hafsan sojin ya yaba wa rundunar sojin sama ta Najeriya da hukumomin tattara bayanan sirri bisa jajircewa da ƙwarewa da suka nuna wajen gudanar da wannan aiki. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da cewa an samu ƙaruwa a yawan wutar lantarki da ake samarwa a ƙasa, inda ya tashi daga megawatt 3,951 zuwa megawatt 4,030. An bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin Abuja ta bakin mai baiwa ministan wutar lantarki shawara na musamman kan harkokin sadarwa da hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Bolaji Tunji. Sanarwar ta ce an samu wannan ci gaba ne tsakanin 28 ga watan Maris zuwa 10 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Gwamnatin ta bayyana cewa wannan karuwa na daga cikin ƙoƙarin da take yi na bunƙasa ɓangaren wutar lantarki tare da magance matsalolin rashin wadataccen wuta da ake fama da su a ƙasar Najeriya. Ta kuma jaddada aniyarta na ci gaba da zuba jari a fannin makamashi tare da haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu domin ƙara yawan wutar da aka samar da kuma inganta rabonta ga al'umma. Sai dai duk da wannan ci gaban, 'yan Najeriya da dama na ci gaba da nuna damuwa kan yawaita katsewar wuta a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ke shafar rayuwar yau da kullum da harkokin kasuwanci. Masana sun bayyana cewa duk da wannan karuwa da aka samu, har yanzu akwai buƙatar ƙarin zuba jari da gyare-gyare a tsarin wutar lantarki domin a kai ga wadatar da ake buƙata a Najeriya. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya isa babban kotun jihar Kaduna domin ci gaba da sauraron karar da hukumar ICPC ta shigar da shi. Rahotanni sun ce El-Rufa'i ya isa harabar kotun tare da lauyoyinsa, inda aka fara zaman sauraron karar a gaban alkalin kotu. Ana zargin tsohon gwamna da aika wasu laifuka da suka shafi cin hanci da rashawa yayin da yake kan mulki, zarge-zargen da ya sha musantawa tun da farko. A yayin zaman, lauyoyin ICPC sun gabatar da wasu hujjoji da suka ce suna goyon bayan zargin da ake yi, yayin da ɓangaren kare kai ya buƙaci kotu ta ba su damar nazarin takardun da aka gabatar kafin ci gaban shari'ar. Alƙalin kotun ya saurari ɓangarorin biyu, inda ya ɗage zaman zuwa wani lokaci domin ci gaba da sauraron ƙarar. Magoya bayan El-Rufa'i da kuma masu bibiyar shari'a sun cika harabar kotun, suna nuna sha'awar yadda shari'ar za ta gudana. Ana sa ran wannan shari'a za ta jawo hankalin jama'a duba da muhimmancin wanda ake ƙara da kuma irin zarge-zargen da ake yi a kansa. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta kama mutum 10 bisa zargin hannu a harkar ƙirƙira da amfani da takardun bogi, ciki har da shaidun takardun karatu. Rahotanni sun ce an tafke waɗanda ake zargi ne bayan bincike da jami'an tsaro suka gudanar kan wata ƙungiya da ake zargi na aikata wannan laifin a jihar. Jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa waɗanda aka kama suna da hannu wajen ƙirƙirar takardun bogi da kuma sayar da su ga mutane, lamarin da ke barazana ga sahihancin takardun a ƙasar. Sun ƙara cewa an samu nasarar ƙwato wasu takardu da ake zargi na bogi ne, yayin da ake ci gaba da bincike domin gano sauran masu hannu a wannan aika-aikar. Rundunar ta kuma yi kira ga al'umma da su guji amfani da takardun bogi, tare da gargaɗin cewa duk wanda aka kama zai fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanada. Ana sa ran za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike.
Daga ƙasashen ƙetare, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya bayyana cewa tattaunawar da aka yi da Iran ta gaza cimma matsaya, yana mai ƙari da cewa Amurka ta gabatar da buƙatar ta ta ƙarshe kuma mafi kyawu bayan doguwar tattaunawar da aka yi a birnin Islamabad na Pakistan. Da yake magana bayan shafe kusan sa'o'i 21 ana tattaunawa a babban birnin Pakistan, Vance ya ce har yanzu Amurka tana baiwa Iran lokaci don ta yi la'akari da bukatun da aka gabatar a gabanta. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Fatima Yakub Muhammad.